Ina baƙin ciki a halin yanzu game da abun da yake faruwa, don bai daɗe da na yi magana da wani yake mun bayanin sarkin Hausawan Makoko, dattijo ne sananne wanda duk wanda ya san shi yana taimaka ma mutane ta wajajen, an kashe shi shekaran jiya. Kuma sarki kwana 2 da ya wuce ka gani a wurin labarai an yi sallah na wasu sojoji da aka kashe.
To amma misali abin da gwamnatin take ai kamar gwamnati tana tura jami'an tsaro, gwamnatin jiha ita ma tana iyakar bakin ƙoƙarinta. Irin waɗannan matakan da suke ɗauka baka gamsu da su ba, kuma misali ko kuma in ce maki nawa zaka ba su?
To kafin a je maki tukunna, idan na farko dai kaga akwai wani wuri da aka kawo wurin da ake kira a Makoko da aka kira mobile police post. Ya kamata irin gurin nan ya kamata ya zamana ba za ka ce 'yan sanda biyu, uku, huɗu ba. Ya kamata muna da isassun mobile police a wurin. Soja kuma maganan soja ƙanƙanu a wurin nan ba zai yiwu ba, ya kamata wurin nan ya zamana an kai soja isassu da yawa. Sunana Dr. Sule Iko Sami, Marafan Zuru, sannan kuma mazauni Najeriya, ɗan jihar Kebbi.
To dakta, ga al'amuran tsaro a masarautar Zuru, ya lamarin tsaro yake a wannan masarauta?
To, kamar yadda ka sani, sha'ani na tsaro, particularly ta yankin mu ƙasar Zuru, abu ne wanda ke damun duk wanda yake mu'amala ta noma ko kuma wata sana'a da za ta fidda shi daga inda yake. Abu ne ya ɗauko asali tun daga shekara da shekaru don matsalolin nan na ma'adanai da suke kwance a maƙwabtanmu na jihohi kamar Zamfara da sauransu, da kuma wasu hasashe na ma'adanai da ake gani ta yankin namu. So waɗannan abubuwa da kuma wasu abubuwa na harkar dabbobi da sauransu da akan ɗauke da sauransu, so abun ya addabi manomanmu sosai sosai. Kuma shekara da shekaru soja su zo, soja su tafi, 'yan sanda su zo, 'yan sanda su tafi. So wannan abu ne fitinannen abu sosai wanda yake yana taɓa jininmu ne, yake taɓa mutanen da ake taɓa wuraren nan, 'yan uwanmu ne wanda yake dare da rana muna baƙin ciki muna ganin 'yan uwanmu ana suna sawwalar da rayuwarsu kuma da kuma dukiyoyinsu da sauransu. So abu ne na abun damuwa sosai ga duk wanda yake ilahirin da ke zaune ƙasar, da wanda ke sana'a wurin, da kuma wanda ke noma wurin.
To masarautar Zuru ƙananan hukumomi ne da suke da yawa. Kuma to kamar a cikin waɗannan ƙananan hukumomi, waɗanne wurare ne suka fi ji a jika na rashin tsaron nan?
To, ka san masarautar Zuru ya haɗa daga garin Fakai da Danko Wasagu, ya haɗa Danko Maga da Zuru da kuma Sakaba, wanda yake duk ƙasashe ne na masarautar Zuru. Kusan a dai yanayin da ya faru inda aka fito da da yanzu, kusan ko'ina yana taɓe game da wannan matsaloli na rashin tsaro. Amma a halin yanzu dai abunda muka sani yanzu, inda ya fi muni ta wajajen Sakaba da kuma yankin ainihin Zurun ita kanta da Danko Wasagu. Kusan dai za a ce kusan ko'ina, don ƙauyukan sun hahhaɗu suna kusa da juna. So in aka taɓa wannan ƙauyen, za ka ga ƙila hanya ce da za a bi a wuce wannan ƙauyen. So za ka ga akwai matsaloli, hanyoyin manoman kusan guda ne, suna kusan haɗe ne.
To ka yi magana ka ce kamar rashin tsaron ya shafi sana'ar noma wadda mutanen masarautar Zuru suka shahara da ita.
Haka.
Kamar kana da labarin abin da ya faru a wannan daminar ne, ko dai karantawa kake, ko a shafukan sada zumunta?
No, Muna gani a shafukan rubutu, kuma wasu 'yan uwa waɗanda mafi yawancinsu mu muke taimaka musu game da sha'anin noma, wasu kuma gonakin wasu na 'yan uwanmu ne, wasu kuma na talakawan ƙasa ne. So abu ne da yake faruwa kuma sane yake duk Najeriya nan kowa ya san abubuwan da ya faru ta yankin nan lokacin da ya taɓa faruwa da daɗewa a garin Bena, wanda yake duk wurare ne waɗanda ba.
Ba a ɓoye yake ba. Duk wanda ke zaune ta wuraren, sai in yana noma ma yake zaune ta wuraren ƙauyukan, don saboda albarkar da ke guraren.
To amma dakta, wasu za su ce ku 'yan siyasa ne na Abuja, ba ruwanku da masarautar Zuru, sai dai idan an kai hari ku yi murna, daga nan ku ce gwamnati ta gaza.
Ai ni ka gani bai yiwuwa ka kalle ni ka ce muna zaune nan da na farko dai ka ga ni ɗan sarauta ne ta ƙasar Zuru, kuma ni marafan sarkin Zuru ne. Sannan kuma duk inda wanda ke sarauta yake zaune a yankin Fakai, Sakaba, Danko, Wasagu zuwa Zuru, ɗan uwana ne. Mu'amala ta zama mani dole ga duk abin da ya shafi yankin nan. Kusan da wuya a ce a yi wata ɗaya ban je gida ba, ko kuma in bincika me ke tafiya game da sana'a da mutanenmu ke yi na noma da sauransu. So kaga mu ba ma cikin waɗanda ke zaune Abuja suna tunanin mu'amalar tsaro, sai don saboda mu yana shafin mu ne, kuma ya zama mana dole don saboda irin gidan da muka fito da kuma mu'amala ta rayuwa da Allah ya yi.
To kamar su 'yan ƙasa, wato talakawa na masarautar Zuru da ma jihar Kebbi gaba ɗaya, suna ci gaba da zama cikin wannan ƙunci na matsalar tsaro da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. A ganinka kamar a ina aka baro alwalar ta karye, kamar a ina ake samun wannan matsala?
To, ka san shi sha'ani na tsaro sha'ani ne da ya shafi gwamnati ta tarayya. Ita ce ke dunƙule da sojoji da 'yan sanda. Ita gwamnatin jiha ita dama ya zama mata dole idan ta ga matsala ta zo ga gwamnatin tarayya ta nema taimako, sannan kuma bayan an kawo taimakon ita kuma ta riƙe ta ci gaba da kula da security ɗin da sauransu. So gaskiya abun ɓacin rai a nan zan iya gaya ma wuraren da aka yi, za ka ga an yi ɓarna, an yi kwana 2 sai ka ga soja sun tafiyarsu. Sai ko kuma dalili yana iya yiwuwa ka san su waɗannan masu attacking ɗin za ka ga sun zo da mashin ɗaruruwa ne. To ƙila yawan sojojin ko 'yan sandan ba sa da yawa za su iya fuskantar su. So abu ne wanda yake kaga yana da fuska kala-kala daban. Misali, kai da ya kamata ka kawo 'yan sanda, da kai da wanda ya kamata ka ba 'yan sanda abin da za su ci, da kai da wanda ya kamata ka kawo soja, da wanda ya kamata ya tsaya ya kula da su. Abu ne wanda yake in ka lura wanda ya kamata a ce ya tabbatar da 'yan sandan nan, sojojin nan suna zaune a gurin. Gaskiya matsala ta fi faruwa daga can sama, ko kuma kai da kake shugabanci a wurin, a'a gwamna, chairman, baka ba da report na ƙwarai ba wanda zai ce ya kamata a kawo ma abubuwan tsaro. So kaga in ka kalli ta fuskokin nan guda biyu zaka iya bayani akan yaya wannan matsalar tsaron take. Don mu ya fi cin mu, don saboda ina gaya maka yunwan da yake haifarwa don saboda matsaloli na harkar noma ya isa ya sa abun ya ci gaba da ci kamar wuta, don saboda yunwa ma tana kawo harkoki na tashin hankali da faɗa da kuma sace-sace.
To amma ya kake kallon yadda gwamnatin tarayya da ma ta jiha da suke tunkarar wannan matsalar ta rashin tsaro a masarautar ta Zuru?
Gaskiya ni zan gaya ma a cikin ina baƙin ciki a halin yanzu game da abun da yake faruwa, don bai daɗe da na yi magana da wani yake mun bayanin sarkin Hausawan Makoko, dattijo ne sananne wanda duk wanda ya san shi yana taimaka ma mutane ta wajajen, an kashe shi shekaran jiya. Kuma sarki kwana 2 da ya wuce ka gani a wurin labarai an yi sallah na wasu sojoji da aka kashe ta wuraren, waɗanda wannan abubuwan abu ne mai abun damuwa ne ba ƙarami ba game da mutanenmu. Kuma zan iya gaya ma idan ba a ɗauka mataki ba, yunwar da za ta addabi yankunan da suka zagaye wanda ƙasashenmu ke ciyarwa zai yi muni fiye da yadda ake. So gaskiya gwamnatin tarayya ya kamata ta san cibiyar abinci gaba ɗaya ta Najeriya kusan tana fitowa daga yankunan nan ne.
Waɗanne yankuna kenan?
Yankunan North West, Sokoto, Kebbi, Zamfara.
Kuma mu wurinmu ba abun da muka sani in ba noma ba. In za ka yi tafiya kilomita 50, 60, in ka ga wani wuri mutane na zaune, noma suke yi.
To amma misali abin da gwamnatin take, ai kamar gwamnati tana tura jami'an tsaro, gwamnatin jiha ita ma tana iyakar bakin ƙoƙarinta. Irin waɗannan matakan da suke ɗauka baka gamsu da su ba, kuma misali ko kuma in ce maki nawa za ka ba su?
To kafin a je maki tukunna, idan na farko dai ka ga akwai wani wuri da aka kawo wurin da ake kira a Makuku da aka kira mobile police post. Ya kamata irin gurin nan ya kamata ya zamana ba za ka ce 'yan sanda biyu, uku, huɗu ba. Ya kamata muna da isassun mobile police a wurin. Soja kuma, maganan soja ƙanƙanu a wurin nan ba zai yiwu ba. Ya kamata wurin nan ya zamana an kai soja isassu da yawa wurin nan, don saboda yanzu ka san lokaci na girbi ne. Duk wanda ya san lokacin girbi ya san lokacin duk wahalar da aka yi na shekarar damana ta ƙare. Yanzu ne mutane ke ƙoƙarin cire abinci don saboda su saida kuma da wanda za su ci. So yanzu abun ya fi muni bisa ga ma lokacin da ake shuka, don saboda in aka zo za su fashe-fashe wuri, su kwashe abinci da sauransu, su gudu, su ƙoƙƙona abubuwa. So bala'in ya fi bisa ga ma lokacin da ake noma. Lokacin da ake noma ana iya zuwa a yi kariya, ka ga an yi shuka inda har ta haihu aka kai ga wannan matsayin. Yanzu ne ya kamata ya zamana an kawo isassun sojoji da matakan tsaro wuraren. Muna da bariki a garin Zuru, wuri ne da ya kamata a ƙara ƙarfafa shi, a ƙara yawan sojoji, sannan a ƙara makaman tsaro da sauransu.
To a matsayinka na wanda ke riƙe da sarautar gargajiya a masarautar Zuru, kuma kana sanya al'amura kan yadda abubuwa suke wakana, wato kana sanya ido kan yadda al'amura suke gudana a wannan masarauta, menene za ku yi da ya fi wato sukar gwamnati da nuna gazawar gwamnati domin jama'a su samu maslaha?
To abu guda uku ne, ni dai a nawa shawara masani na. Na farko, ya zamana waɗannan mutanen da ake kira 'yan sa kai, waɗanda inda aka fito suna taimakawa, don saboda su ne ake kira 'yan banga, suna taimakawa don suna zaune a ƙauyuka tare da talakawa. So ya kamata a yi ƙoƙari a ga yadda za a haɓaka su a duk ƙauyukan, sannan ita gwamnatin jiha za ta iya taimaka musu da abubuwa, sannan mutane su ƙungiyoyi da kuma 'yan ƙasa su ga yadda za su iya kawo taimako da za su taimaka musu su samu abin da za su riƙe don saboda kawo tsaro. Gwargwado za su iya taimaka ma harkar soja da 'yan sanda. Na biyu kuma sha'ani ne na kaga dole ne na baka akan mu banda soke-soken gwamnati meye shawara. Na biyu kuma wanda ya fi muhimmanci shine dole ya zamana gwamnati gaba ɗaya ta tashi tsaye da kawo ɗauki taimako na abinci, don saboda mutane suna cikin yunwa ta yankin, kuma za su shiga cikin muguwar yunwa yanzu, don saboda idan abubuwan nan ya ci gaba, girbi ma zai wa mutane wuya na abin da za su ci. Na uku kuma abun da ya fi zama shine ya zamana ita gwamnati tarayya, akwai kwanakin baya zama da aka yi security summit, aka kira shugabanni na ƙasa da sarakuna da waye, aka zauna aka yi magana abun da a gaskiya game da tafiyar rashin zaman lafiya wurin. Security summit an taɓa yin shi shekara 3 ko 4 da suka wuce. Ya kamata a ce a yi shi a wannan yankin, don saboda mu da ya kamata mu za mu fito mu faɗa gaskiya akan abubuwan da ya kamata a yi, wanda yake duka dai abu ne da ya kamata duk a haɗa kai gabaki ɗaya. Kamar yadda nake gaya maka, ni kusan zan ce ni ne wanda bai kamata kai ma maganar tsaro game da yankin Zuru, don ina gaya maka 'yan uwana ne nake rasawa.
To dakta, wani abu da jama'a daban-daban suke magana shine rashin tsaron nan, ana cewa baya ga ƙarancin jami'an tsaro da rashin kayan aiki isassu, ana ganin kuma rashin aikin yi ga matasa shi ma yana taimakawa wurin wannan.
Ai ina gaya maka malam, zan iya tabbatar maka da abu. Ka san ɗazu na kawo ma bayani, na ce maka idan aka rasa abinci da abun saidawa zai iya haifar da rashin aiki. Shi kanshi manomi da kake ganin noma yake, in fitinar ta yi yawa sai ka ga ya afka mugun aiki ai. So yanzu Najeriya in ka duba ka ga Unemployment rate namu yanzu kaga is all time high. Matasa ba aiki ko kaɗan. Sannan ga harkan nan ta arziki, abinci da ake nomawa yanzu an shigo da shi, wanda ma aka noma ba za ka iya sayarwa da wani riba ba. So talaucin nan ya isa ya haifar da duk wanda baka ba abinci ba, kai ma ka san ka haifar da mugun nufi a zuciyar shi. Don yunwa ita bata da magani. Duk wanda ke da yunwa a cikin shi, imanin kusan fita yake daga kan shi. In kuma aka haɗa ga shaye-shaye, ba aikin komai, dole ya zamana rashin abun ya ci gaba. Shi yasa yake da muni a yankin nan namu. Don in ka duba a population na Najeriya, yankin nan namu ya fi yawa. In ka duba Sokoto, Kebbi, Zamfara, duk wuraren nan ya fi yawa. So matasan nan yanzu haka maganan nan nake maka, akwai wani NGO da muke ta ƙoƙarin aiki da shi don ya taimaka ma yadda matasa zai gudar da su game da shaye-shaye ta yankin nan gurin namu. To wallahi ina gaya maka, rashin aiki da yunwa ita ce ke haifarwa. Ai su ne ke zama, me ake kiransu, masu gaya ma wannan ɓarayin Informer.
Informer.
Su ne ai mafi yawanci. Sannan kuma suna zaune ba aikin komai a ƙauyuka. So mafi yawancin problem na social problem a taƙaice shine biggest problem muke da a yankin nan namu. So in Allah in ba wai
Wato matsala ce ta zamantakewa da take haddasa matsalar tsaron nan.
Yawwa, shi za ka iya kallon shi ta gefen nan, za ka iya kallon ta gefen harkar magana abubuwan arziki na ma'adanai da sauransu. Waɗannan abubuwan da wuya, because mafi yawanci da waɗanda ke zuwa ɓarnan za ka ga ai ba 'yan ƙasar ba ne. So sai kai tunani me ke kawo su, dole akwai wani abu da suke gani wanda mu ba mu gane shi ba, za su zo su iya ɓarna don saboda haka.
To babbar tambaya a nan, Dakta, ku da kuke a masarautar Zuru da gwamnatin jihar Kebbi da ma ta tarayya, kusan kowannen ku ya san waɗannan matsaloli da kuma dalilai da suke assasa wannan rikici. Me zai hana ku da kuke adawa a sabuwar tafiya a jihar Kebbi ku haɗu da gwamnatin jihar Kebbi da gwamnatin tarayya a je a san yadda za a samu maslaha nan, maimakon ku kuna sukar gwamnati, ita kuma tana iƙirarin ta samu nasara, an bar talaka cikin ƙunci?
To ai in ka lura cikin bayanai na guda uku da na kawo ma, na ce na uku ya kama a yi haɗaka summit wanda za a iya zaunawa da kowa da kowa a ƙasar nan, da state ne da federal da kuma su traditional institutions da ke wurin da 'yan ƙasa, a yi magana akan matsaloli, a fito a gaya wa juna gaskiya. Don saboda maganar rasa rayuwa abu ne bala'i, kusan kowa ya taɓa. Ko kana gwamnati ko baka gwamnati, dole in dai kana yankin nan aka yi ɓanna, dole ka san an taɓa wani naka.
Kuma wataƙila su 'yan bindiga ɗin idan sun je masarautar Zuru ko wani sashe na jihar Kebbi ba za su tambaya kai ɗan wace jam'iyya ba ce ba.
Yawwa, ko ya ai ita ma kamar yunwa, ita ai bata tambaya ko APC kake yi ko ADC kake ko me. So ni a shawarar da na ba da, kuma ina ci gaba da ba da wannan shawara, duk wanda Allah ya ba mulki, kana riƙe da mulki, a'a sarki ne, gwamna kake, minista kake, sanata kake, shugaban ƙasa, matsala irin wannan ta ci gaba da haihuwa shekara shekaru, ya kamata a zauna a yi duban meye mafita. Akwai kamar ni zan iya gaya maka, duk Najeriya babu yanki guda wanda ke da tsofaffin sojoji a wuri guda daga da ya kai yankin Zuru. Da tsohon soja da tsohon 'yan sanda za ka gane su dubbai suna nan, wasu sun yi ritaya suna bariki. Duk inda za ka je ka nemi bariki ko retirees, in ka bincika cikin guda 100 ke zaune a arewan nan, da wuya ba za ka samu guda 50 ko fiye da haka ba wanda ake ainihin 'yan ƙasar Zuru ne. So idan aka yi zaman nan, wasu za su iya volunteering su yi wasu abubuwa zai iya taimaka mana. Maganin tsaro irin wannan ba wanda ya isa ya ce shi ɗaya zai iya maganin shi. Kana buƙatan shugaban ƙasa, kana buƙatar gwamnatin jiha, kana buƙatar talaka, kana buƙatar sarakuna, kana buƙatar 'yan siyasa na kowane yanki a zo a zauna. Mu kan ni kam ina gaya maka abu guda, ba abun da nake farin ciki yau gobe da safe a ce yau yankin Zuru hankali kwance, ko ina lahiya lau, manoma na noma lahiya lau, ba matsala, ba a sace kowa. Don saboda mu mun san arzikin da yake shuke a garinmu. Zan iya gaya ma yanzu abun da za ka iya siya a garin Zuru yanzu ka fito gona na kayan miya na ₦5,000, idan ka zo Abuja za ka saye shi ₦50,000. Don saboda arziki, soil namu da kayan abubuwa, komai a sauƙaƙe.
Don in suka yi shuka akwai albarka sosai ƙasashen na da don ka san akwai tsaunuka da ya kamata ka san duk wuri da ka gani akwai tsaunuka, za ka ga akwai tarihi na ainihin ƙasar gurin, tana da tarihi na wani arziki, wani sinadarai da ke taimakon itace na fita da sauri. Kamar yanzu in ka duba yankin Jos, ai daga yankin duwatsun da ya zagaye za ka ga da cewa duk inda aka yi shuka na dankali haka yake. Haka in ka zo yankin mu, duk abin da ka gani, duk inda ka ga gari da tsaunuka da sauransu, za ka ga ƙasar tana tarihi da kuma sinadarai da ke haifar da itace idan aka shuka su da wuri. So wannan abu ne da mu muna fatar a haɗu a zauna, kowane irin party kowa yake, a yi bayani. Wannan shine zai zama abun da zai kawo mana lokacin da za mu gaya ma juna gaskiya, sannan kuma mu ga hanyar da za mu taimaka ma yankinmu da yankin da ƙasar Zuru da jihar Kebbi da North West da kuma Najeriya gaba ɗaya bisa ga wannan matakin Allah ya ba mu iko muka ɗauki wannan hanya.
Dakta, mun gode sosai da ka kasance tare da mu a DW Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.